أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Alhamis, 23 ga watan Safar, shekara ta 1448 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga barin garin Maka komawa garin Madina, wanda ya daidai da 6 ga wata na 8 shekara ta 2026 almiladi. Tafiyar ma cikin littafi na Shuzuruz Zahab, muna cikin mun shiga tawabi satin da ya gabata ko mun kare da at-tawkid a zaman mu na 109 muka ida sashi. Yau zaman mu na 110 daidai za mu tashi akan tabi na biyu, shine an-na'at ko a ce as-sifa. Mun fahimta? Yace at-tabi' an-na'atu huwa tabi'un mushtaqun aw mu'awwalun bihi. Tabi, mun san tabi ko? Shi ma mai bi ne. Mushtaqun wanda an ciro shi, ko ismul fa'il ko ismul maf'ul ko siffa mushabbaha. Mun fahimta? Shi dai me shine mushtaq. Ko kuma aw mu'awwalun bihi, ko da ba mushtaq bane amma za a fassara shi a matsayin me? Mushtaq. Mun fahimta? Kamar ya ce maka me? Ja'a rajulu asadun. Ja'a fi limadi, ar-rajulu fa'il, asalin sai muka ce ai siffa kin rajul ne. Sai mu ce kamar ya mu kuma ce sai mushtaq, sai ka ce asal bi ma'ana shuja, ana ne jarumi, sadauki. Kina ga asad a zahirin ne, amma abin da ake nufi jarumi ake nufi. Mun fi shine ai kaga mu'awwal ne bil mushtaq. Sai ka ce to me amfanin na'at, me amfanin sifa? Ga ayyukan da yake yufidu takhsisa matbu'ihi, ɗaya kenan, takhsisa matbu'ihi dan ya khasase ne wanda ake bi kenan, kamar su da yawa ne. To da na mishi sifa ina so in khassase shi dan kada a fahimci sauran me, sauran mutane. Mun gane dai ko? Yanzu za mu karanta shanin kenan. Mun gane magana takhsisu matbu'ihi ko? Kenan da am ne. Idan ta maka ja'a rajulu, sai ka ce ai rajulu yawa gare su. Sai ta maka a tawilu, kaga na menene? Na khassasa shi daga cikin sauran me. Aw tawdihahu, aw taw in ƙarin bayanin shi, an san shi amma nake so in siffanta shi da siffar zai ƙara hutuwa waje dalla dalla. Mun gane ko? Ko kuma aw madahahu, ko kuma kawai dan yaban shi ne na kawo shi siffar. Aw maza, aw zammahu, ko dan kushe shi. Ko kuma aw tawkidahu, ko dan ƙarfafa mishi, karfa shi. Aw at-tarahum alaihi, ko tausaya mishi. Kaga ashe siffa ma ka ganta ba banza ba ake kata da kake siffanta abu, ko takhsis ko tawdih ko madah ko zam ko ta'kid ko tarahum. Wannan shine fa'idar me annat. Mun gane abu ne muka yi ta'rifin shi, tabi'un mushtaqun aw mu'awwalun bihi. Na biyu me fa'idar shi? Takhsis ko tawdih ko madah ko zam ko ta'kid ko tarahum. To ta wa yatba'uhu fi wahidin min awjil irabi. Mun lura an ba kuma ce ba, a cikin ƙananan littattafai muka ce shi na'at yana bin man'ut kin shi wajen abu nawa? Wajen abu 10, huɗu cikin 10, huɗu cikin nawa? Na farko al'irab, yana bin shi wajen i'rab ko yana bin shi wajen menene? I'rab. I'rab nawa ne gare mu? Hudu ko? Akwai arrafa'u, akwai annasabu, akwai al-khafdu, Akwai al-jazm. Kenan ana sai ɗauki ɗaya. Yana bin shi wajen at-tankir wa tazkir, kenan shine an-nakira wal ma'arifa. An samu nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda. Yana bin shi wajen at-tazkir, wajen mazakuta. Kenan akwai al-muzakkar, akwai al-mu'annas. An samu nawa? Takwas. Sauran nawa? Biyu. Yana bin shi wajen al-adad, al-ifrad wa tathniya wal jam', sai kai sha ifrad wa tathniya shine al-adad, ko al-mufrad, al-musanna da al-jam'. Kenan in shi marfu ne, shi ma marfu ne. Bai ba a ce marfu ne mansub ne, kenan ɗaya za a ɗauka a nan gurin. Nan a ɗauki ɗaya, nan ma a ɗauki ɗaya, ko na kira, ko nan ma a ɗauki ɗaya, muzakkar ne ko mu'annas, nan ma a ɗauki ɗaya, huɗu zai bi shi a cikin sauran. In shi marfu ne, shi ma marfu ne. In shi na kira ne, shi ma na kira ne. Mun gane? In shi muzakkar ne, shi ma muzakkar ne. In shi mufrad ne, shi ma mufrad ne. A ƙa'ida hallu in mansub a taƙaice dai me a kowanne gida ɗaya zai ɗauka. Mun gane? Ya bi shi fil i'rabi wa fi tankir au ta'rif ko a tazkir wa ta'nis ko wajen me al'adad. Sauran littattafai akan haka suke tafiya. To sai dai shi ma da ya ce ani ban yarda ba. Ma da ya ce ni kawai ya bi shi wajen i'rab, ya bi shi wajen at-tankir wa ta'rif. Mun gane? Shi bi ya ɗauka. Aka ce wannan ina za ka yi da su? Ya ce a ana kuma na a cikin za ta yi matsayin fi'ilin gurin. Kawai abin da fi'ili yake buƙata wannan shi kenan. Shi ma dan kawai shi cikin nawa za a yi? Biyu cikin biyar, biyu cikin biyar. Kenan nan ya ɗauki ɗaya, nan ya ɗauki ɗaya, sai a zuba su. Ai biyar ne ko? Ɗaya, biyu, uku, huɗu ko biyar ko shida. Kenan a cikin me in wannan ɗaya ne, wannan ɗaya ne, sannan kuma sai a yi sai a zuba su. Mun gane? Wannan shine abin da malam yi me ya ɗauka. Kenan sai mu karanta mu ga me ya ce. Sai ta yi wa yatba'uhu, ko yana bin shi fi wahidin ko min awjihi al-i'rabi. Wahid min awjihi maza shine menene? Al mu'rafa'u wan nasabu wal jarru wal khafdu, ko wa min at-ta'rif wa tankiri, ko imma ma'rifa imma me nakira. Cai wala yakunu akhas minhu. To kaji ta magana, wala yakunu maza akhas minhu. Mu lura a ƙa'ida ya zamanto ai akwai na'at, akwai al-man'ut. Wani ne na'at ta ƙarshen ko shi ne annat wanda aka siffanta shi ake man'ut ko a ce mawsuf. To in son samu ne ya zamanto mausuf kin ko man'ut kin ya fi ƙarfi akan me na'at kin. Mun gane? Ko su yi daidai da daidai, kada ya ƙasa da shi, kada zama to siffar hatta yi mausuf kin me ƙarfi. Mun gane magana? A ƙa'ida in ce maka ja'a zaidun, ko sai in ce mujtahidun, al-mujtahidu. Ja'a zaidun al-mujtahid, al-mujtahidu sai sa tabi ai ma'arifa ne. Zaidu ma menene? Ma'arifa, tunda alam ne ko? Ja'a zaidun al-mujtahidu, wanne fi ƙarfi? Zaidun, tunda zaidu ne alam ne, alam yahi me? Yahi ma'arifa. Ko kuma ce ja'a ar-rajulu ad-dawilu, kaga sun daidai daidai, ko ne mai ma'arifa sai alif wal sun daidai. Amma kan in juya in ce maka ja'a ar-rajulu, mun fahimta, ja'a ar-rajulu sahibuka, ka ce ko ne ma'arifa ne, mace a dai ka za a yi mun yarda ar-rajulu ma'arifa ne, amma sahibuka yi ƙarfi. Ka ce me yasa? Su a ƙara duk sunan da ya idafa ga damiri matsayin damiri, to damiri ya yi Mai alif wal lam ƙarfi. Anwa'ul ma'arifa hawa hawa ne. Alam shine babba, sannan damiri, sannan kaza. Kenan akwai wanda grade grade, duka ma'arifa ne, amma akwai wanda ya yi wani mai alam ya fi suna mai alif lam zama ma'arifa. Damiri ya fi suna mai alif lam zama mai ma'arifa. Sabanin mu gwada maka a sa ma'arifa a can gurin, in ka yi mace ma'arifa kawai alif ma'arifa ma ka ɗauka, alhali ne ita a cikin ma'arifa ma mai kasa take da alam, kasa take da mai da damiri da makamantansu. Kaga nan muka ce ja'a rajulu sahibuka, sai mace a yo ai sahibuka tahi rajulu mai ƙarfi, saboda sahibuka damiri ne, damiri ya fi ƙarfi mai suna mai alif alif. Mun gane maganar? Shi yasa ce maka menene? Wala yakunu akhassu minhum. Gashi nan, kada zama to me akhassu minhu, ya yi zama kamar me nahu marartu bir rajuli sahibika. Bir rajuli ba harful jar, ar-rajuli ismul majrur, sahibika sai mace sahib siffa ce ta me ar-rajuli. An maka bona kaida ko sai mace a ba ma ran mace siffa ce. Me yasa ka ce? Saboda sahibi tahi ar-rajuli me shi yasa ma ce maka badal zaka ɗauke ta, sai da ɗauke shi badal, sai ɗauke ne nan sahib, sai mu fasa sahib badal, ma ɗauke shi me na na'at. Ka ce me yasa? Ka ce saboda sahib tahi me siffar tahi mawsuf kim tahi mawsuf kim ƙarfi, shi yasa ma ce sai ka ɗauke shi badal. Ka ce me yasa ce badal? Ka ce saboda ai sahib ya idafa zuwa ga damiri, shi kuma damiri ƙarfin shi yahi na me ar-rajulu. Ar-rajulu alif wal lam, alif wal lam ita ce kasa da me, kasa da damiri. Mun gane ana gurin bai ba. To amma da ita maka menene marartu bir rajuli al-fadili, nan sun yi me? Sun yi daidai da daidai, kowanne ma'arifa ta, amma ta hanyar mai alif wal walla. Marartu bi zaidin al-fadili, nan kuma Zaid ya yi me? Al-fadili, saboda Zaid menene? Alam ne, al-fadili kuma alif. To a wa'annan biyun yayi, sai mu ɗauki sai maka na'ati ne, wa'annan biyun na'ati ne, saboda shi a rajulu bi al-fadili nan sun yi daidai da daidai, amma bi zaid al-fadili nan Zaid ya mahi me fadili ke. Amma a wancan wace ne kace badal ne, kace me yasa? Kace saboda sahibi ka yayi karhin wa, yayi karhin ar magana ta fito. To yanzu a kan abin da muka yi magana, mun yi magana ta'arif, fa'ida, sai martaba kin me na'at, martaba kin ko man'ut kin yahi na'at, ko su yi daidai, amma kare zama to na'at kin yahi man'ut ƙarfi, in yayi sai ya fasara shi me badal. Mun gane magana ko? Sai na kuta ta gaba. To sai mu ce to malam aka yi kabar maganar adad da ta zike ta maka a yanzu ya dawo sai ya ce maka wa amruhu fil ifradi, yanzu ya dawo wancan guda biyu, amma al'amari a wajen ifradi wa tazkiri, ko ifrad da tazkir adadin da tazkir, cewa maka wa adadihima, mai adad ke muke su kenan ifrad, musanna, jam. Tazkir kuma ya ɗauki me al tazkir ya ɗauki me at-ta'nis, shi yasa ko da kishe shi kenan wannan cewa su an gurin kalli fi'ili, kaga a matsayin fi'ili za a ɗauke su kawai. Mun gane malam me yasa muke faɗi wannan? Zaka shiga wani littafi ya ce maka annatu tatba'u al-man'ut fi arba'ati ashiya fil irabi bit tanki wal ta'rifi wat tazkiri wal ifrad misal wal adad. Malam ta ani na da wannan biyan cewa wa'ancan biyan dan kar wata ka zo ka shi zaki ta karanta littafin da ba. Kaga malam mai shizur zabi ya ce su wani bisa bin can gurin, amma sauran littafai sai ce maka suna bashi. Shi yasa malam ce maka wa amruhu fil ifrad wa tazkiri wa adadihima, kishiyoyin su ko kal fi'ili, kamar menene fi'il. To sai ta walakin ya tarajjahu, sai dai ya fi rinjaya, kamar yadda maka ja'ani rajulun ko qa'udun gilmanuhu. Ja'ani rajulun, ja'ani rajulun, ja'a fi'li madi, ina falikin rajulun, ina maf'ulun bihi kin ya ul mutakallim, ja'ani yaƙin ai wannan nunu ne ce wiqaya ta baro mu da ita kenan. Ja'a fi'li madi, yaƙin maf'ulun bihi muqaddam, rajulun fa'il ne mu'akhkhar. Ai magana ta gani ko? Sai ta maka qa'udun, qa'udun gilmanu, a'a sifa ke shi qa'udun gilmanu, yaran shi zaunanu ne.
Amma sai aka ce qa'udun, ba a ce ba qa'id, aka ce qa'udun, sai kashi da jam'i. Qa'udun gilmanu, yaran shi a zamanannu ne. Sai mu ce ina siffa a nan gurin? Qa'udun. Ina mausuf? Rajulun. Kaga abis ba daidai. Me kuka ce qa'id inda ɗaya ne? Ai da qa'id kamar tunda ai rajul ɗaya ne, sai a ce me? Qa'id. Sai aka ce qa'ud, sai aka shi jam'i. Kaga na abis ba daidai. Ka mun gane magana malam? Kaga amma ne ya ce to kaga in a masu wannan wanda suka ce zai bi wajen adad ko, tunda ai rajulul mufrad ne, qa'udu kuma jam'u ne. To yaya za a yi? Sai ya ce maka in a wannan ne to ya tarajjahu dai ga maka wannan mas'alar ta sha me amma ya tarajjahu, ya ce maka ja'ani rajulun qa'udun gilmanu ala qa'idin. Mun gane ala kenan a gurin malam kace ja'ani rajulun qa'udun gilmanu, yayi kace ja'ani rajulun qa'idun gilmanu. Ya tarajjahu ka jami'i ya kawo me ka mufrad. Saboda me? Saboda ai gilman jam'u ne. Mun gane magana? Wa amma qa'iduna, ce maka wannan da'if, ka kashi muzakkar salim, wannan da'if. Mun gane magana? Wani zai tambaye ka ce maka malam, zan ce maka wani mutumin da yaran shi a zamanin suke sun zo a larabci, ya zan ce maka? Ya zan ce? In ce ja'ani rajulun qa'idun gilmanuhu, ko qa'udun gilmanuhu jamu takasir, ko qa'iduna gilmanuhu? Ce maka a'a, ya tarajjahu, abin da yafi ka ce qa'udun gilmanu, ka jam'ul taksir, ya fi kashi qa'id mufrad. Kuma ka ce jam'u zakar qa'idun kuma nan ma menene? Da'if ne ma. Mun gane maganar? Wa yajuzu qat'uhu. Ka ji da magana masala ta yanzu, masala ta zami, masala ta zami ta biyar dai. Ta farko ta'rif, na biyu la tufid ma za yufidu ko, na uku martaba kin nat da shi da man'utin shi ko, na uku qadiyal ifrad wa tazkir, mai matsayin sa gurin malam, sai maka matsayin fi'ili gare su ko, shine sai ka maka. Amma in a irin masalar da za ka siffanta shi ne ja'ani rajulun qa'un, wannan gamin wacce ce. Sai ta ƙarshe, wa yajuzu qat'uhu in ulima matbu'uhu biduni. Allahu akbar. Yajuzu qat'u, mun san me qata, me qata kali itiba ai kana me tabi ne. In wancan marfu ne, shi ma marfu ne. Na ga dama kawai in na zo sai in datse in ce jumla ta kare wannan na cikin, kawai sai in shiga samun magana, ko in karanta mishi huwa kaza, in yi kata in ce baka da alaka da ni da man'ut, kawai na datse ka. Tunda mun samu fi'il, mun samu fa'il, mun samu mun datse jumlar ke wannan siffar, kawai wani sabon zata samu shiga in yi kata, kamar in yanke alaƙar wancan zata da me. Amma ta maka in ulima matbu'uhu biduni, in an gire an san matubu ke ko da ba ba siffa. Me yasa kika siffa? Da mun ga maka me yasa kika siffa, ko takhsis ko tawdihi ko madahu ko kaza. To a nan gurin ko baka kawo ba siffa, an san mausuf. Dama ana ka siffa ne dan ka fassara mausuf. To ko da babu siffa an san mausuf kin. Mun gane magana shi? Ko da babu shi an me? An san mausuf kin. To a wannan halin sai a yi me? Ka iya katau. Me katau? Kada ya ittiba, kada me? In na ga dama kashi marfu, in ce huwa kaza, in ce khabar ne na mubtada kin da aka yi da aka cire, ko kuma in ce maka a'a ni kaza, sai kashi mansubi. Larabci kenan. Sai ya ce maka bin rafa'i ko me au an nasab. Kar ta jamtin da ita balagar kaɗanci kenan, sai mai da sanan ke ko sai ya ce wa qulu ita sai za mu gaba, tunda duk bayanin ko mun girma kare shi, kawai karanta littafin za mu. Wa qulu misalul mushtaq, gashi nan marartu, ai ta maka mushtaqun aw mu'awwalun haka ko, marartu bi rajulin daribin, bi rajulin daribin aw madrubin aw hasanil wajhi aw khairin min amr. Daribin ismul fa'il, madrub ismul maf'ul, hasanul wajhi sifa mushabbaha, khairin min amr ismu tafdil, ay akhyar min khairin min amr. Suna mushtaq ko ismul fa'il ko ismul maf'ul ko sifa mushabbaha ko siga, mun fahimta ko me, ko ismu tafdil ko sifa mushabbaha.
To misalin mu'awwal ba mun san mu'awwal ko wanda muka ce ba mushtaq ba ne, amma za a awwala shi tawili shi mushtaq. Da nace maka marartu bi rajulin, marra fi'li, ta fa'il, ba harful jar, rajulin ism majrur, sai ce maka asadin, sai mu ce to mu ko an ce sai mushtaq, sai ce ai ba asali ma kenan, ana ne me shuja. Shuja ko menene? Mushtaq ne. Mun gane maganar? Wa misalu ma yufidu takhsis, ai ta ga maka yanzu mun shiga fawaid. Me yasa ake kawo na'at? Muka ce takhsis da kace maka menene? Fatahariru raqabatin, ka yanta bawa, sai ka ci kam yo ai bayan akwai kafirai akwai muminai. Da ya ce maka mu'minatin nan takhsis ne, dan a khassa sai ba kowace baiwa ba zaka yanta sai me? Sai mumini. Kenan a nan me yasa aka mu'mina nan? Dan ai me? Dan ai takhsis, domin raqaba amu ce ta tattare al mu'mina wa ghair mu'mina, amma da aka ce mu'minatin an yi me? Takhsis. Wa mithalu ma yufidu madhuhu, yufidu maza? Madah. Haida mata maka au madah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu mubtada, lillahi jar da majrur, amma fi mahallin rafa'i khabar kin me? Magana ta kare, an samu mubtada, an samu me? Alhamdu ne mubtada, lillahi me? Khabar. Sai na ce maka rabbil alamin, nan kuma dahu ne, yaban Allah ne kake yi. Mun fahimta. Misali ma yufidu zammu, abin da ke nufi kushe. A'udhu billahi, a'udhu fi'l, ina farkin taqdiruhu ana, billahi jar wal majrur, min ash-shaytani jar da majrur, sai ka ce ar-rajimi, nan zammuke shi ne kake, ba madahu ba ne kake. Misali ma yafudu tarahum alaihi, tausaya mishi, kace Allahumma ana abduka miskinu. Allahumma ya ala, ana mubtada, abduka khabar, sai ka ce al miskin. Me yasa ka siffanta kanka nan? Dan Allah ya tausayin ka. Allah ni ne wannan mai ƙaramin ƙarfin. Me yasa ka siffanta kanka da al miskin nan? Me at-tarahum alaihi, dan Allah ya ji me tausayin shi. Misali tawkidi, nafkhatun wahida. Nafkhatun sai aka ce wahidatun, ko da ba ka ba wahidatun, nafkhatun tana ɗauka ismul marra ne ai, da masu ɗaya ne, amma aka ce wahidatun nan menene? Dan ayi tauki. Da Allah ce tilka ashratun kamilatun, tilka ashratun, ai magana ta gara san mai goma, sai Allah ta kamilatun. La tattakhidhu ilahayn ithnayn, la tattakhidhu ilahayn, ai an kare kan ku ya mota guda na biyu, hadu zaka ce isne, ai ko da ba ka ba isne, ai ilahayn menene? Musannat, amma kare kawo menene? Ithnayn. Sai ya ce wa za'ama qaumun min ahli bayani, amma wasu suna ganin daga cikin malaman bayani anna ithnaini nan ba mene ba ne, ba na'at ba ne, za mu gashi a cikin adaful bayani ne. Kaga wala larabci mun gane. Wasu na ga la tatakhizu ilahaini ithnaini, suka ce a nan ila ithnaini ba me ba ne, ba na'at ba ne, ba siffa ba ne, nan menene? Adfu za mu isko shi. Wa yahtaju sharhu zalika ila bastin tawil, ya ce sharhin wannan yana buƙatar menene? Sai an yi dogon zance. Wa qad to yanzu ma kuma sai kuma zai tattaki wannan cewa qad lahijal mu'ribuna, malaman irabi sun kuzu cewa bi annan na'ata yatba'ul man'uta fi arba'ati min ashar, haka muka ce yana bin shi cikin huɗu cikin nawa? 10. A irabi ya ɗauko ɗaya, a ta'rif ya ɗauko ɗaya, a tazkir ya ɗauko ɗaya, a wajen are ya ɗauko nawa? Dauko huɗu cikin. Mun fahimta. Wa tahqiq ma da maka, amma zancen da yafi annal amara ala nisfil adadaini, kaga shi al'amarin rabin kenan abin shi ne biyu cikin biyar kawai, ba cikin 10 ba. Kawai shi abin da ke so a irabi ka ɗauko ɗaya, a ta'arif ka ɗauko magana shi kawai shi kenan, sauran kamar su kawai. Mun gane ala nisfil adadaini wa annahu inna ma yatba'u fi ithnaini maza min khamsa, dai cikin me sirsan kenan. A cikin rabi ai guda nawa ne? Biyar ne. Amma ka ɗauka ai bai zama cikin huɗu, ai baro mu da me? Baro mu da jazm. Ai jazm bai, ai jazm harkar fi'il ce. Kun gane magana? Kenan jazm ai bai cikin me maganar mu. Shi yasa zai zo goma ai. Nan uku ne za mu ɗauka banda me? Asali ba me ba shida ba ne, tunda babu jazm. Jazm cikin harkar me nace? Fi'ili ne. Kenan ga uku, ga biyu, ga uku, ga biyu, 10 ne.
Mun gane jazm bai cikin harkar ism, harkar mai ce fi'il ce. Mun gane maganar? Wa annahu innama yatba'u fi ithnain min khamsa wa huma wahid min awjil i'rab thalatha. Kaga ko me yake ni? Ai bi arba salasa yake ni, arrafa'u wa nasabu wal khafdu yake nufi, banda jazmu, allati hiya rafa'u wa nasabu wal jar. Kuma sai ya ɗauko ɗaya wahidu min at-ta'rif wa tankiri, ko a can sai ɗauko ana sai ɗauki ɗaya, imma ma'rifa imma me nakira. Sai ta yi fala tun'atu nakiratun bi ma'rifa. Mun gane? Wal aks, bai da za a yi ma'arifa ta zama to sifakin nakira, ba da za a yi nakira zama to sifar ma'arifa. Kamar me? Baka ce ba marartu bi rajulin alfadil. Ah, me yasa? Rajulin nakira ne, alfadil kuma menene? Ma'arifa. Mutum ne bai ba. Wala bi zaidin alfa bi zaidin fadilin. Me yasa? Zaidu ma'arifa ne, fadil ko menene? Nakira ne. Kaga nan bai ba. Duka wani misalin bai ba. Kama annahu la yutba'u al-marfu'u bi mansubin wala maza wala majrur wala nahwi zalik. Mun gane maganar? Tayyib. Sai ya ce wa yajibu a wajen wa inda jamahirin nahwiyin kaunul mawsuf imma a'rafa min as-sifa aw musawiyan. Ai mi bayani shi me a'raf wani a'raf al-ma'arif alam makaci shine a'raful ma'arif. A cikin ma'arifa ma shine a'raf ya zama ma'arifa, sannan wa damiri, sannan wa kaza, sannan wa kaza. To shi sanan ma da ya ce maka jamahirin nahwi suna ga me kaunul mawsuf ya zama to me a'raf min maza min sifa, bi ma'ana yayi sifa zama me ma'arifa, ko kuma wa au musawiyan laha, ko su daidai da daidai a wajen mai wajen ma'arifa. Fala yajuzu an yakuna dunaha, bai halitta ba me sifa ta yi me ma'arifa ta yi kasa, man'ut ya ƙasar me da na'at. Fal awwalu wanda yake da awwalu ya zama to a'raf min alif. Marartu bi zaidin al-fadil fa inna al-alama a'raf min al-ma'arif maza billah. Kina ga yawan zancen yayi daidai. Na biyu za su yi daidai. Marartu bi rajuli al-fadili fa innahuma ma'arifani billah. Garar ke su ne ce eh, tunda kai ma alif wallam ce, ni ma alif wallam ce. Wa thalithu, na ukun da bai yi ba, marartu bir rajuli sahibika. Ai mun haɗi saboda sahibi ta maka menene? Fa sahibuka badal ne indahum, a wajen jamhurin ne, a wajen jamhuri ce maka ban mamaki ka samu sauran sun ce kawai su menene na'at ne. Ni ka riƙe sabanin sai ya ce maka la na'at a gurin su li'anna al-mudafa lid-damir, ko duk sunan da ya karuwa da miri, me damir? Kafin sahibu ka. Li'anna al-mudafa lid-damiri fi rutubati ad-damiri aw rutubati al-alam. Kaga matsayin mai gare shi damir, kai matsayin alam ma gare shi. Duk sunan da kamar shi idafa zuwa ga damiri matsayin mai gare shi alam. Wa kilahuma a'rafu min al-ma'arif ma'ami ma'arif ma'arif billah. Duka sun yi zama mai alif wal lam zama mai ma'arifa. To wa amma al-ifrad wa didduhu, wannan sauran kenan da ya ce ma ifrad wa didduhu huma tasniya wal jam wa tadhkir wa didduhu shine menene? At-ta'nis. Fa inna an-na'ata yu'ta min dhalika hukm al-fi'l alladhi yahillu mahallahu min dhalika al-kalam. Kaga ko ma da ya karanta magana cewa ni a nan gurin siffar zan ba ta matsayin inda in na ɗauke ta zan kafi ili gurin ta, me zai ɗauka? Kawai ta ma sai ba ta wannan. Mun gane magana shi? Mun gane magana cewa fa inna na'ata yu'ta ko min zalika, ana bashi daga haka hukumul fi'il, hukuncin fi'ili alladhi yahillu mahallahu min zalika al-kalami, wanda zai zuwa gurbin shi a wannan me zancen. Kace marartu bi mara'atin, to marra fi'ili ta fa'il bi mara'atin jar da majrur, ai jumla ta cika. Sai nake so in siffata matar, sai ta maka hasanin abuha. Kaga fa hasanin, hasanin ai kamata ta hasanatu ko a ce husna, tunda ai mace ce. Sai aka ce hasanun abuha bitazkir, ita kuma ce? Ita kuma ai muannas, imra'a muannas, hasan wa muzakkar.
Mun gane kenan? Kaga anan shi ma da ya ce maka shi a nan gurin me za mu ba hasan? Ce a matsayin mai fi'ilin za mu ba shi. Kama ta ƙulu hasuna abuha, ai hasuna fi'il ne, hasan kuma mai ism ne. Bi mar'atin hasanin ko abuha da hasuna, hasuna fi'il ne, hasan kuma menene? Ism ne. Sai ce to ana gurin hasan matsayin mai hasan zaka ɗauka. A Qur'ani ai yazo rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha. Kaga wa kalliwa rabbana, ya rabbana ko akhrijna, akhrij fi'l amr wal fa'il taqdiruhu, kaka fa'il taqdiruhu anta Allah na maf'ulun bi min hadhihi jar majrur al qaryati badalkin hadhihi al qarya ko sai ka ce azzalimi kuma ka ce ahluha, azzalimi ahluha. Qarya mene ce? Mu'annas, mace ce. Zalimuha muzakkar. Mu kuma ce me in muka baka da wancan malaman sun ce me muzakkar sai da muzakkar, mu'annas sai da me mu'annas. To anan ƙarya mu'annas ce, siffar ta zalimi muzakkar ce, ya za a yi? Mun gane magana? Kamata ya ina magana malam ce wancan malaman sauran na ce a ce min hadhihi alqaryati zalimatu aliya. To anan ya za a sai ta a bari zalimi ahluha, sai ka ɗauko mai kamar firkin yazlimu ahluha ne kawai, sai ka ɗauke zalimi kawo mai fi'ilin zalimi gurin. Shi yasa ai muka ce ahluha, ahluha sai zama to menene? Fa'il ne na zalim. Ahluha, ahlu ka ce fa'il ne, ka ce ina fi'ilin, ka ce azzalim ai mushtaq ne. Ai muka mun ce suna mushtaq yana aikin me? Aikin fi'ili yake yi. Aikin me yake? Aikin fi'ili yake. Mun gane maganar? Mun gane maganar ta malam ko? In aka ce na mahallin shahidi, ka ce qaryatu mu'annas, zalimi kuma muzakkar ne. Mu kuma mun ce kamata yayi su tare an shi muzakkar ne, shi muzakkar ne. Sai ka ce a nan gurin malam ya ce mana bari muzakkar kin kawai fi'ili zai zo gurin shi. Shi kenan kana taɓa ƙarya kenan. Ko kuma bi rajulin kaga hasanatin ummuhu, kaga kuma an juya rajulin muzakkar kuma ka ce hasanatin kuma mu'annas. Aya ta zaka bi mar'atin hasanin abuha, nan kuma wa bi rajulin hasanatin ummu. Mun gane cewa to ana gurin zaka yi cire ta zaka sai ka kawo me, sai ka fi ilkin gurin me ke shi bitanis kama ta qulu hasunat ummuhu, ko sai ka iya cire ya hasanatin ka kame hasanat ka kafi ili gurin. Wa taqulu bi rajulin hasanin abawahu musanna, tunda fil zai yake bi rajulin hasanin aba'uhu kenan anan me kai karka da ke kalmar kawai tana fi'ili ne a gurin. Kaga da ce abawahu, ai abawahu menene? Musanna ne. Muka ce ba ruwanmu da fi'ili mu ma canza shi. Aba'uhu ai kaga jamu taksir ne, amma muka ce bar hasan a yadda take kawai, mu ba shi muke ruwa yake ko fi'ili yake kallo. Wala taqulu hasanaini, kai ka ce kai sarkin yami baka ce ba me maratu bi rajulin hasanaini abawahu, a ce hasan kawai. Ko hasanina kana ne menene jami'i illa a lokati ala lokati wajen muka akaluni baragis. Ai kaida maka ce fa'il din mutum 1000 ne, fi'il mutum ɗaya ake bashi, sai dai a wannan yare na akaluni albaragis. Ko kuma mai wancan hadisin da yake ta menene ya ta'aqabuna fikumul mala'ika, ya ta'aqabuna fikum, kaga me ai mala'ika shine fa'il, kuma aka harsa wawan nun ai a fi'ilin alhali ba su zo ba. Mu kuma kaida ba a sami in mutum 1000 ne in ce maka samal muslimuna, bana ce ba samu muslimuna, yasumul muslimuna, ko da su 1000 ne bana ce ba yasumuna muslimuna, kawai fi daga su ba mutum. Mun fahimta? Sai dai a wannan yana akaluni baragis wa zalika wa ala zalika faqis. Illa anna al-araba, to sai dai larabawa ajarau jam'a takasiri majral wahidi, su a gurin jam'a takasiri matsayin mai abu da suke ɗaukar shi. Mun gane? Fa ajazu fasihan, ajazu sun halitta a fasaha ne, wannan fasaha ce. In ce marartu bi rajulin ka'udin gilmanuhu, aya ta da ya gaya mana ka'udun gilmanuhu.
Kama taqulu qa'idin gilmanu, sai da sai ce maka ya tarajjahu, aya ta ga mana ya tarajjahu qa'udun ko ya tarajjahu. Wa qaumun rajahuhu ala al-ifradi, wasu sun ce a al-ifradi kamar me? In ce me? Maratu bi rajulin qa'idin gilmanuhu. Wasu kuma sun ce alal aya ta me? Aya ta ya ce maka ce qa'udun kaza ala kaza. Nawa kace wasu kuma me? Sun rinjaye ka kame mufradikin. Wa ilaihi adhhabu, ma la tani ma na fita kan wannan ra'ayi. Wa amma jam'u tasihih, me jam'u tasihih? In kai ma jam'u tasihih an jam'u zakar, shi jam'u tasihih wanda ai mai da shi a mai da shi me shi yake jam'u tasihih. Wa amma jam'u tasihih fa inna ma yaqulu man yaqulu akaluni albaragis, wannan wanda shi. Wa idza kana al-man'utu ma'luman bidun na'at, magana muka ta ƙarshe, in ya zama to daman man'utin an gire an san shi ko ba su fanta shi ba, kai ake famar in ka zo sai an faɗi ko wane ne. Al-ma'ruf la yu'arraf, sanan ba sai an sanar da shi ba, sai an siffanta shi ba. Wanda ba sanar ce a wannan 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 kaza yoshi daga an wadi an san shi bai buƙatar ne. Shi yasa malai ce maka mene? Wa idza kana al man'utu ma'luman bidun na'at, bi ma'ana ko ba a siffanta shi ba da shi sananne ne. Kamar me? Marartu bi mri'il Qais, ai kwa sai imrul Qais, sai ka ce ash-sha'iri mawaki, yo ko baka ce ba sha'iri, an san imrul Qais wane ne? Sha'ir ne. Kenan ka kawa sha'ir batta karawa imrul Qais me? To jaza laka fihi thalathatu awjuh, ya halitta a wajen sha'ir ka kame fuska uku. Na yi qata'u, na yi me ittiba, ai masan taba, ai shi ne babu tawabi kenan ko kenan. Ai ana ta maka marartu bi mri qaisin ash-sha'ir, ash-sha'ir kaga menene? Adafi na kan me? Akan ala imrul Qais ne, imrul Qais ko. To ca maka to sha'ir nan gurin da ka kashi sai mu ce me yasa ka kashi? Mun ce ai ko ba kashi ba da mun san imrul Qais wane ne? Sha'ir ne. To tunda ka kashi kana da su guda uku, ko ya bi imrai wajen irabi, ko kuma ka datse kamar da shi marfu, ka ce sha'iru bi ma'ana huwa sha'iru, huwa sai zama huwa mubtada ce, sha'ir kuma khabar ne, ko kuma a'ani ash-sha'ira, ina nufin mawaƙi. Jaza laka fi thalathati awjuh, ya halatta kai huska nawa? Uku. Al-ittiba, mun san ittiba bi ma'ana huwa imri, fa yukhfadu, sai zama to majrur kenan ko. Wal qata'u bir rafa'i bi idmar huwa, ko kuma in datse zancen sai rafa shi da ɓoye mai huwa. Mun gane kenan me maratu bi mir'i kaisin, magana ta kare, na yake zama shine qata'u, yanzu na yake alaƙar sai in ce huwa sha'ir, sai in idmar kin menene in ɓoye da meri. Wa bin nasabi rasjani kana tare to wa bin nasabi bi idmar fi'il ma sai kada ta fi'ili, wa yajibu an yakuna dhalika al-fi'lu, to kajiba dole fi'il ko a khussu ko a ani fi sifati tawdih, wannan wajen tawdih zaka yi, ko kuma amdahu fi sifati madahi, ko kuma azummu fi sifati zamm. Kenan ba ko na za ba ko na fi'il za ka kadarta. Can da nace maka me maratu bi mir'il Qaisi, sai ce maka menene wanne zan ɗauko? In tawdih sai ce a'ani ko kuma akhussu ash-sha'ira. In wajen madahu ne sai ce amdahu, zan kadarta amdahu ash-sha'ira. In wajen zammu ne wa sai ce azummu fulan. Kenan filkin kowanne akwai abin da zaka, in wajen taudihi ne ka kadarta a khussu ko a'a ne, in wajen madahu ne ka kadarta amdahu, in wajen zammu ne ka kadarta azummu. Fal awwalu kama fil misal al mazkuri, wani misal mazkuri marartu bi mri qaisin ashiya, sai kadarta menene a khussu ko a'a ne, tunda wannan menene wannan taudihi ne kenan, dan a ƙara sanin shi ne. Wasani wani da sani madahu kenan, kama fi qawli ba'd al-arab alhamdulillah, sai kace ahlal hamd, hamdi bi ma'ana me amdahu ahlal hamdi kenan, bin nasabi kenan, amdahu tunda ai annan me zai madahu ne zai, sai ya kada me amdahu ahlan kenan, ina yaban masu godiya ga Allah. Na uku wajen me zammu kenan, wa mar'atuhu kama da ce hammalatu, akwai sakana ta hammalatul hadabi. A hammalatu me aka yi? Me aka yi hammalatu? Ittiba aka yi. Wa mar'atuhu hammalatu, Imra'atu marfu, hammalatu ma marfu. Ana an yi mai ittiba, sai mu ce hammalatu menene? Siffa ce ta imra'atu. To a nan ma in ka ce hammalata bi ma'ana azummu hammalata lahadab, nan sai kada ta menene? Ka kadarta azummu, sai in ce azummu fi'li mudari wal fa'il taqdiruhu ana, hammalata maf'ulun bihi. Magana ta wuto yawa. Yuqra'u fi sab'i, ya zo a cikin mutawatir guda bakwai, hammalata lahadab bin nasabi bi idmar maza azummu wa bin rafa'i. To in ya zo rafa'uha kaga ma ta fuska bi gare ka, imma ala ittiba, kamar me siffa ce ta mai imra'a, au idmari hiya, bi ma'ana wa imra'atuhu hiya hammalatul hadab. Kenan wani ce maka imin irabun wa imra'atuhu hammalatul hadabi, sai ka ce imra'atu wa wal atfi imra'atu ko sai ce ma'duf ne akan menene? Tabbat yada abi lahabin wa tabba, shikenan ko? Kenan wa imra'atu ana daga ko imra'atu mudaf, hu mudaf ilayhi, hammalatu. To kana so guda biyu, ko ka ce siffa ce ta imra'atu, na na imra'atu ita ma shi ko kuma ce menene? A'a, in ce khabar ne na mubtada da aka cire, ka ce aina ke bi ma'ana hiya hammalatu hadab. Kenan ko kai shi ala ittiba ko ala qata, ala maza ala qata, ko kuma kai shi ala ittiba. Kenan mun gane maganar. Kenan dai an kama maka wannan aya, ai mu da fuska ɗaya muka yi ta, wa mar'atu hammalatal hadab. Kuma ne ya ce maka wani imin irabu mar'atu hammalatul hadab, ko ta kira ta tabbata tana cikin mutawatirai. Hammalatu ko hammalata, ka ce in zan shi hammalata sai in ce zan kadarta a'ani azummu hammalata, sai in ce hammalata maf'ulun bihi ne wanda an ɓoye mai fi'ilkin shi, an ɓoye fi'il da fa'il. Kenan azummu ana hammalatal hadabi ne. Amma in nace hammalatul hadabi, ko in ce maka wa mar'atuhu hiya hammalatul hadab, ko wa mar'atuhu menene hammalatu, yanzu siffa ce ta me? Ta imra'atu. Mun gane kenan mun ƙara menene tabi na nawa? Na biyu. Yanzu mun yi taukidi, mun yi annatu, sai mu kwana kan Allah a bayan.